Alhamdulillah, wannan gangamin al'ummar ƙasar Birnin Gwari ne da suka taru domin nuna alhininsu da baƙin ciki na tashin hankali na daga kashe-kashe da asaran dukiyoyi da ake yi a ƙasar Birnin Gwari baki ɗayanta. An tada ƙauyaku sama da 30, an kori mutane sama da 60,000, an raba su da gidaddajinsu da iyalansu. Kamar yadda ake iya gani nan, mata ne 'yan gudun hijira wanda an kashe mazajensu, an ƙona gidajensu, an ƙona dukiyoyinsu. Ba su da mai ba su abinci, ba su da mai kula da su, sun koma sun zama bayi. Kowa yana nema ne daga wurin Ubangiji Subhanahu Wata'ala. Wannan shine halin da muke ciki, al'ummar ƙasar Birnin Gwari. Kamar yadda ake iya gani, gaba ɗaya yau al'ummar Birnin Gwari sun fito domin nuna ma mai girma gwamnan jihar Kaduna da ma duniya gaba ɗaya cewa lallai ƙaramar hukumar Birnin Gwari rankatakaf ta kusa zama tarihi, matuƙar ba a ɗauki mataki na gaugawa ba. In har ba a ɗauki mataki nan da ɗan ƙaramin lokaci ba, lallai ne za a shafa tarihin Birnin Gwari baki ɗaya, za a mamanta an yi wani abu mai suna Birnin Gwari. Wannan shine halin da muke ciki. Muna neman ɗauki, muna kira ne, ba wai muna neman tashin hankali ba, a kawo mana ɗauki na gaugawa. Wannan shine abin da muke kiran gwamnati ta sani. Muna wannan magana, muna fatan za a gabatar da ita a gaban shugaba Muhammadu Buhari.